Akwai comedy dai da na yi wa'inda ba zan manta da su ba, amma dai wanda zan iya cewa zan zaɓa, akwai wani bidiyo da na yi shi kamar wasa, wanda ni ban ma so in ɗora shi a kan TikTok ɗina ba, da yake ƙanina shine kusan kuma yake managing ɗina. Kawai na fito ina cewa ni za a kulle ma kunu da murfin buta, in banda na kai zuciya nesa da na saki matar yayana.
Daga gidanku aka kawo geron kunun?
Easy comrade, easy comrade.
Wallahi yau in banda na kai zuciya nesa da sai na saki matar yayana.
Easy comrade, easy comrade.
Ni za a kulle ma kunu da murfin buta?
Gaskiya wurin neman aure na ma da na yi, misali, na samu ƙalubale sosai wurin bani matan. Sai da na ta fahimtar da jama'a da iyayenta da 'yan uwanta da dabaru da mai, kuma yanzu alhamdulillah shekaran mu 7 ga mu nan daren dandam.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Masu kallo za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihinka.
Ni dai sunana Aliyu Muhammad Sambo, amma an fi sani na da Dr. Sambo, likitan dariya. Sannan kuma ni haifaffen garin Kaduna ne. Na taso a unguwar Tudun Wada, Kaduna. A nan na yi karatuna. Mun ɗan taɓa karatun addini a wata makaranta da ake kira Zara Academy. Sannan ɓangaren bokon ma mun ɗan taɓa wadda ake kira Precious. A nan na yi karatuna. So.
To, Dr. Sambo, yaushe ka fara TikTok?
Gaskiya zan iya cewa bai yi wata 7 ba.
Da farawa?
Da farawa.
Wane kala abubuwa kake wallafawa akan shafukanka na TikTok?
Eh to, ina wallafa abubuwa ne da idan mutane suka gani za su yi dariya, za su yi nishaɗi. Ba komai, kin san kowa za ki ga da kalan abin da yake ɗorawa na a zuwa zai ya hau yana waƙa, wani kuma. To ni skit ne nake yi, skit wanda ma ko editing ni bana tsayawa in yi. Ina ɗora abin da mutane za su yi dariya ne, su yi nishaɗi. Zan zauna in yi tunanin menene wanda in na faɗa zai sa mutane su yi dariya, su yi nishaɗi. To irinsu nake sawa, wani bai wuce minti 1 ba, wani second 30, don ban yi ma ya kai minti 2 gaskiya. Eh.
A cikin kala abubuwan da kace kana sakawa na abun dariya, wani kala comedy ne ka yi wanda ba za ka manta da shi ba?
Eh. To fa. Gaskiya akwai comedy dai da na yi wa'inda ba zan manta da su ba, amma dai wanda zan iya cewa zan zaɓa, akwai wani bidiyo da na yi shi kamar wasa, wanda ni ban ma so in ɗora shi a kan TikTok ɗina ba, da yake ƙanina shine kusan kuma yake managing ɗina. Kawai na fito ina cewa ni za a kulle ma kunu da murfin buta, in banda na kai zuciya nesa da na saki matar yayana.
Daga gidanku aka kawo geron kunun?
Easy comrade, easy comrade.
Wallahi yau in banda na kai zuciya nesa da sai na saki matar yayana.
Easy comrade, easy comrade.
Ni za a kulle ma kunu da murfin buta?
Easy comrade, easy comrade.
Bai wuce ma second 30 ba sai na ɗora. Don gaskiya ko da na ɗora bai wuce 3 hours ba, kawai in duba sai na ga mutum 100,000 sun kalli bidiyo. Na tsaya na ga bidiyon, na ce to abin da ya bani mamaki kuma yanda jama'a suke son bidiyon, ni ma sai suka samun son shi. To gaskiya shine dai bidiyon da nake ina jin daɗin bidiyon nan gaskiya.
Hello, hello, Rabi, lafiya na ji kamar kina kuka?
Wallahi cikin babanmu ne ya tashi. Za a mishi aiki. Gashi yanzu muna neman 30,000, shine na ce bari na kira ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me da ji kuma kana salati?
Ni ba ta rasuwar ne na aka gaya min, Rabi. Rabi, ni ba rasuwa ne yanzu nan muna wayan nan aka gaya min, zan kira ki.
A to ka tsaya, ya zami.
To ni ba a cikin so in Rabi, ni na so wani rasuwa ne. Abba, ni za ta gaya ma makirci. Kuka ne na iya, ƙarya ce na iya, Abba. Ai, wane ba lafiya ne za ta yi ma bariki.
To Dr. Sambo, ina Rabi?
Kai, Rabi tana can, kin sa gabana ya faɗi. Na duba aljihuna.
To ya alaƙarka da Rabi take?
To, alaƙata da Rabi alaƙa ce ta soyayya. To yanayin da muke gudanar da soyayyarmu a bayan fage, abin dariya yake bani. Ita ba za ta iya rabuwa da ni ba, ni ma ba zan iya rabuwa da ita ba. Tana da son kuɗi, ina da son kuɗi. Kuma in za ta tambaya sau 100, haka ni ma kuma ba zan bayar sau 100 ɗin nan ba. To sai na ga irin rayuwar da muke yi, na ga wannan comedy ne fa, wanda idan na bayyana ma mutane za su nishaɗantu da abun. Sai na fara gwadawa a skit, sai kuma na ga mutane sun ansa.
Me ya fi burge ka a TikTok?
Wanda ni nake yi ko wanda waɗansu suke yi?
Wanda gaba ɗaya waɗansu suke yi da kai ma kanka, me ya fi burge ka?
Abin da na fi so in ga na kalla idan na shiga TikTok ba komai ba ne. Yana min daɗi sai irin in na ga malamai na wa'azi. Saboda akwai da dama abubuwa da za ki ga a makaranta da na yi na islamiyya, wataƙila lokacin ko doja na yi ko ban je ba ne. Amma idan na shiga TikTok sai in ta ɗaukan abubuwan malamai in ƙaru. Don gaskiya akwai addu'o'i ma da dama da na koye su ne ni a TikTok. Abin da ke kai ni TikTok kenan. Za a ga ina bin page ɗin malamai, ina ɗaukan abubuwa wanda zai taimake ni akan addinina. Sannan kuma ni abin da na fi sawa a nawa shine ni kuma in nishaɗantar. To, a cikin kuma nishaɗantarwan da nake yi a kullum ina ƙoƙarin in ga menene abu da zan saka a ciki, in ga in na nishaɗantar ɗin kuma na saka addinina kuma an amfana da shi. So kin ga abubuwan da na fi so a TikTok gaskiya. Eh.
Idan zan fahimce ka, TikTok ba wajen zuwa a yi sheɗanci ba ne, ba har ƙaruwa wasu suna shiga su yi.
Eh mana, ai ko me bature ya kawo a rayuwa za a iya juya shi ya amfani addini. Za a iya kuma juya shi ya zama na iskanci ko wani abu. A TikTok ɗin akwai wanda za ki ga sun fito, a su nasu kawai wa'azi ne za su fito su yi, wani kuma business ɗin shi ne zai zo ya yi, wata kuma a'a rawa ne za ta zo ta sa riga da wando ta yi, wani ma zage-zage ne. Wani ma za ki gansu wani tambayoyi ne kawai zai zo ya yi. To kowa da abin da yake kawo shi TikTok. Amma mafi dai abin da ya fi girma, ya fi cancanta da mu al'adarmu na Hausa, mu yaɗa abin da zai amfane mu. Duk wani abu da muka san zai amfane mu yana da kyau tunda abin ya zo mana a ce to kuma muna da daidai gwargwadon followers ɗinmu, duk abin da za mu ɗora, mu ɗora abin da in wani ya gani zai amfana. Eh, insha Allahu.
Idan ka yi posting, wane kala comment kake samu?
Kai, alhamdulillah. Kin ma tuna mun. Gaskiya idan na yi posting a TikTok, ina samun comment masu daɗi sosai yanda ba kya tsammani. Don wani zubin ni ko ɓata min rai aka yi, idan ina gida ko in ina ofis ɗina a zaune, zan shiga comment na mutane in ta karantawa. Ba abin da yake min daɗi sai irin idan an mun comment da wallahi yanzu haka ina cikin ɓacin rai, amma silar ganin wannan comedy naka ya sa ni farin ciki. Kana burge ni sosai. A kowane lokaci skit ɗinka nake so. Allah ya saka ma da alkhairi, ka faranta min rai. Irin wa'innan comment ɗin ni dai zai yi wuya ma ki ga na yi an zage ni, an ce min irin dai wannan zagin da ake. To wannan abun na min daɗi. Uwa uba ma sai na je live.
Ba a taɓa zagin ka ba kenan?
A'a, an taɓa mana. Dole za a taɓa. An taɓa ce min gara. Wani ya taɓa ce min gara, in ba ka son Rabin mu ka ban mana mana.
To kai za ka iya ba da Rabin ne?
Ba zan iya ba, ita ma kuma ba za ta iya rabuwa da ni ba.
Hello?
Hello, hello, ina jin ka yanzu.
Yawwa, da Allah MC Dr. Sambo ne?
Eh, da shi kuke magana.
Sunana Alhaji Sunusi, abokin Alhaji Sada wanda muka yi dinan biki jiya.
Oke, a ka ce min na wurin bikin jiya, a biki fa yayi, kun yi bura uba a wurin nan.
Yawwa, to dama akwai maganan kuɗin liƙi ne haka da muka yi expecting za mu irga kuɗi irin miliyan 4 haka, sai kuma muka zo muka samu miliyan 1 ma da ƙyar.
Ban gane kuka samu miliyan 1 da gyar ba, me ye ruwana da kuɗin liƙin ku? Me ruwana da kuɗin liƙin ku da za ka yi min wannan kiran na zubar da mutunci?
Eh to, a cikin bidiyoyi ne na mutane muka ga bidiyoyinka da haka da yawa lokacin da kake zuba kuɗi a cikin jaka haka dai, to shine muka ce bari mu kira ka ko ka kwashe mana ne mu daidaita ko.
Tsuntuwa ba sata ba, bari ka ji in gaya ma malam, ka kira ni ne ka ci min mutunci. Tsuntuwa ba sata ba, ko yau na je wurin biki na ga ana albazaranci da kuɗi sai na ɗauka.
A'a.
Ban gane ba, ban gane wannan cin mutuncin ba, ko yau na je biki na ga an yi albazaranci da kuɗi sai na ɗauka. Ka kira ni ne ka ci min mutunci?
To a cikin kalar zagin da aka yi maka, wanne ne aka yi maka shi mai zafi wanda ba za ka manta da shi ba?
To fa. Gaskiya akwai wani da ya taɓa ce mun wawa, banza, mara tarbiyya. Abin nan ya mun zafi. Zafin da ya mun shine da ya ce mun banza, wawa, mara tarbiyya. Sai na tuna daidai gwargwado iyayena sun bani tarbiyya kuma ina amfani da wannan tarbiyyar da suka bani. Sai ya ce mun to mara tarbiyya. To me yake nufi? Iyayena yake zagi ba su bani tarbiyya ba? A'a, ko yana nufin cewa sun bani tarbiyyan ban yi amfani da ita ba ne? To sai ya sa ni confuse, ina ta tunani. To wannan zagin gaskiya ya tsaya mun a rai sosai kuma ban ji daɗinsa ba.
Menene idan ka shiga TikTok ba ka so ka gan shi?
'Yan matanmu na Hausawa masu, ku yi haƙuri, maybe ko maganan ba za ta yi musu daɗi ba, amma dai ba zan kama suna ba, amma sun san kansu, jama'a sun san su. Da Allah mu gyara ɗabi'unmu a TikTok. Ki zo kina sa riga da wando ko kina matsewa kina waɗansu abubuwa, gaskiya shine ba na so in gani. Duk yanda za ki kai ga kin sa riga da wando kin zo kina fito da tsiraicinki, ni dai ba kya burge ni tsakani da Allah. Kuma duk wanda irin wannan za ta burge su ma mutanen banza ne misali. To gaskiya irin wannan ne ni bana so in rinƙa gani a TikTok. Yana da kyau a ce mu tsaya mu tura saƙo ta hanyar TikTok, mu tura saƙon addininmu ya kai inda bai kai ba, sannan kuma mu ƙara nuna ma sauran yarurruka da sauran addini cewa eh, muna da tarbiyya kuma mun san kanmu, mun san me muke yi. To shine abin da bana so in gani, in ga tundo mace ta zo ta sa riga da wando ko wani abu tana girgije girgije tana juye juye.
To ina suke girgizawa kenan?
To fa. Baya da gaba.
Ba dai mu tsaya iya haka.
To shine.
Za ka ga akwai matan aure da suke yin TikTok. Menene ra'ayinka akan haka?
Kai.
Kuma wane kalar jan hankali za ka yi musu?
Subhanallah. Ni ba malami ba, za ki sa in tafi ɓangaren wa'azi. To, a gaskiya dai masifa ta kai masifa a ce matar aure ta fito kafa na sada zumunta wanda za ki ga wani mutum miliyan 1 ke binta, wani 500,000, wani 200,000, ki fito kina matar aure wanda ko da a ce hijabi za ki sa ki lulluɓe jikinki gabaki ɗaya, iya fuskarki ne kawai ki zo kina magana, kina da zunubi a wurin Allah. Wani ya ji muryarki, wani ya ga fuskarki, sannan kuma ba muharraminki ba ne, ke matar wani ne. To me za ki ce ma Allah? Kuma ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, ba mutum uku ba, ba kamar yanzu misali kafin zuwan social media gabaki ɗaya, an ce in mace ta leƙo ma daga waje wani ya ganta wanda ba muharraminta ba, tana da zunubi. To kin zo social media mutane sun fi dubu ɗari nawa sun ganki, sai ki misalta wani irin zunubi za ki samu ya kai ga har za ki iya sa riga na banza ko wani abu kina matan aure ki zo kina bidiyo a TikTok. Gaskiya wannan ba tsari ba ne.
Yana da kyau matan aure su tsaya su yi ma kansu faɗa, sannan mazajen aure su tsaya da kyau su duba. Saboda ni a tunanina gaskiya babu wani namijin aure da matar shi za ta zo tana TikTok a ce bai sani ba. Saboda TikTok ya zama ruwan dare. Za ka iya saving video na farko kenan, na biyu kuma shine wani irin social media da za ki ga fincika yake yi. Sai ki ga wanda ma bai da followers idan ya sa abu, amma in abin ya burge mutane sai ki ga mutum 100,000, 200,000, 50,000 sun kalla. To ya za a ce kai miji duk wannan yawon da yi, ko da kai baka gani ba, dole kana da ƴan uwa, tana da ƴan uwa za su gani. To gaskiya laifi na farko akwai sakacin mazan. Akwai sakacin mazan kafin a zo kan macen. Dan ni magana ta Allah, matana ko wa'azi take fitowa take yi a TikTok ba zan lamunce ba.
Za ka iya auren 'yar TikTok?
To mutumin kuma da ya ce ko matar shi bai yarda ta fito ta yi wa'azi a TikTok ba, sai kuma ya auri 'yar TikTok, gaskiya ba zan iya ba, ku yi haƙuri.
Sabida me?
Ina da kishi, saboda ina da kishi gaskiya. Gaskiya bai zama lallai ni dai in iya auren 'yar TikTok ba, saboda ina da kishi. Dan akwai kwanaki da na fito da matana, motar sojoji guda kusan bakwai suka zo wucewa, sai na hango ɗaya yana kallon ta. Kin ga da na zabura ba haƙuri aka rinƙa bani, suka wuce na wuce. To kin ga ai ko ba zan iya auren 'yar TikTok ba.
Wace kalan nasara ka samu a TikTok?
Kai, alhamdulillah. Silan bidiyon Rabi da na Comrade da na Walima na sassamu ayyuka sosai ta ɓangaren ni irin aikin da nake yi. Gaskiya na samu nasarori sosai, na kuma haɗu da jama'a abokan arziki wanda ba zan iya manta ba. Kin ga kowannan wata nasara ce. Alhamdulillah na samu nasarori sosai wanda gaskiya akwai wata nasara da na samu. Na ita ma na ji daɗinta nasarar, wani bawan Allah ya gayyace ni gidan shi abinci, wayyo Allah.
Ka ce an ci abinci.
A sosai.
To wane kalar abinci ka fi so?
Shinkafa da wake da mai da yaji.
Ba wasali a kai?
Da wasali ma dole a ɗora mana. Ko ɗan kifi ko nama haka in aka ɗora ai za a ji daɗi. Amma dai gaskiya ina son shinkafa da wake da mai da yaji. Irin wanda za a yi shi kin ga eh.
Na gane.
Ke har kin isa in kawo kula ki ki zuba min abinci? To ina so ki sani ni dan gwagwarmaya ne, ban bari zuciyata ta mutu ba. Har zan zo ɗauka abinci ki gaya min wai kanwar ki ta zo kin zuba mata. Yanzu kanwar matar yayana ta fi ni kima da balu kenan a cikin gidan nan. Har zan zo an ɗauki abinci ki ga kanwata na zuba ma, kanwar ki kika zuba ma wa? Daga gidanku aka kawo abincin ko yayana ne ya kawo? Final.
Wane ƙalubale ka fuskanta a TikTok?
TikTok ƙalubale. Eh to, iya TikTok ne kike so ki ji ƙalubalen ko a'a iya entertaining ɗina da nake?
Gaba ɗaya.
Gabaki ɗaya. Eh to, ƙalubalen da muke samu, ko in ce ni na samu, shine na idan mutum ya je wuri, sometimes da ido ma za ka ga wa'insu idan ba su da ra'ayinka, za ka ga suna nuna ma kamar rashin tarbiyya ne da ba ka da shi ya sa kake yin wannan sana'ar da kake yi. Ba za su tsaya su duba ya yanayin situation ɗinka yake ba ko yaya ka taso. Wanda inda a ce mutum zai tsaya ya duba Dr. Sambo, yau Dr. Sambo ne ya tsaya yake entertaining, yake comedy, kuma da comedy nan yana samu yana ciyar da kanshi har wa'insu su amfana. Kin gane me nake miki nufi? Har wa'insu su amfana. To ba za su irin wannan tunanin ba. Ya fi a ce a'a yau ya zama gagarumin ɓarawo, a'a yau ya zama gayi can manemin mata ne, shaye-shaye ɗan, kin gane dai irin abu na rashin tarbiyya. To gaskiya ina fuskantar irin wa'innan ƙalubalen wanda ko irin misali ma irin budurwa ce kai ko wani abu sai kaga ana ɗan wannan ne za ki tsaya, kin gane irin abubuwan wanda Gaskiya wurin neman aure na ma da na yi, misali, na samu ƙalubale sosai wurin bani matan. Sai da na ta fahimtar da jama'a da iyayenta da ƴan uwanta da dabaru da mai, kuma yanzu alhamdulillah shekaran mu 7 ga mu nan daren dandam.
Ka ce har da yara kusan 10.
A yara biyu ne. Yara biyu ne.
Menene burinka a rayuwa? Burin da kake so ka cika?
To gaskiya ni burina yanzu a rayuwa in ganni a kan kabarin Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam. Burina a rayuwa ina so in ga na je Makka na ziyarci Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma na san in Allah ya yarda lokaci ya kusan zuwa.
To Allah ya yarda mana.
Amin ya rabbi.
Matan TikTok ɗin ne.
Son aura, na fi son namiji irin na Nobel ɗin nan da ake lissa.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.